Masu kallo, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na zamantakewa. Binciken kwana-kwanan nan ya rawaito cewa wasu daga cikin manyan mata ba su cika samun kula daga wajen mazajensu ba. Wasu kuma mazajen ba su cika mai da hankali akan manyan matansu ba, musamman wanda shekarunsu ya ɗan data daga 45 zuwa 60. Shin waɗannan manyan mata su ma suna buƙatar lokaci, suna buƙatar soyayya, suna buƙatar kula daga wajen mazajensu, ko kuma kamar yadda wasu mazan suke gani ai sun zama cus sai dai amarya? Batun da za mu tattauna tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe kenan, da fatan za ku kasance tare da mu don jin abin da muka zo muku da shi. Malam.
Hajiya Aisha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mama,
Alhamdulillah.
Aisha Tuwali.
ya gwagwarmaya,
Alhamdulillah, mun gode Ubangijinmu.
ya faɗi tashi?
Mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Mama ka yar gwagwarmaya ce.
A mama ai ba inda sai mama.
Eh, ya gwagwarmaya ka ba.
Kwari, Ƙofar Wambai, filin fakin,
Sai mama.
Alhamdulillah.
Kano layin, ina ne ina ne ba
Alhamdulillah, alhamdulillah,
A
kai?
alhamdulillah.
makaranta, masallaci.
Alhamdulillah.
Mama, kin ji batun da muka shigo za mu tattauna a kai?
Na ga haka ne.
Bari mu ɗauko batun ta fuskar zamantakewa kafin malam ya shigo mana da abin da aka ce.
Hmm.
Ko?
Hmm.
Su waɗannan manyan mata, ba zan ce ba sa kan lokacinsu ba. Ko? Tunda kamar yadda aka sani kowa da lokacin shi.
Dina.
In kika ci kika cinye dole ko kina so ko ba kya so ki ba wasu dama su ma su sha sharafinsu. Amma shin hakan ya nuna cewa ba sa buƙatan soyayya? Wasu su ma a lokacin suna da jikoki, suna da sarkaye, wanda duk sun riga da sun busu ne waɗannan abubuwan da ake tunanin mata suna buƙata, hankalinsu ya fi koma ga iyali tunda sun fara zama kakanni da jikoki.
Mm. Mm.
Da kakanni suna da jikoki da sauransu. Ban san wani irin duba zaki ba, suna buƙatar soyayya ko kuma dai a lallaba a ci gaba da tafiya a haka?
Ita babban mace da kika ce lokaci ne, ai shi lokaci yana kama a me shi ne. Kai mai shekarun kai ne lokacin yake kama a kanka.
Zuciya ce kenan?
Shi in aka ce lokaci abu ne na lokacin abu za a yi shi, zan iya ko ba zan iya ba, lokaci ai ba zan iya ba, lokaci ai zan iya. Saboda haka abu ne wanda ya shafi mutum shi da yake son zai yi abin shi. Amma ita babban mace ma ita take da buƙatar a kula ta. Aisha, ko don cututtuka ma. Saboda ai ba yanda za a ce rayuwa don kin zama over age baki da life partner ba. Shi yana da mahimmanci a gurin mutum, musamman ya mace, kuma a lokacin da pressure ta yi mata yawa ai ba wanda take da buƙata ma a kusa da ita irin namiji.
Ba jikoki ko 'ya'ya?
Yes. A'a, ba su ba ne. Ai su jikoki lokacin su daban, ba suna can tare da iyayensu a gidajensu ba. Ke kuma kina naki gidan da ke da mijinki. To saboda haka a wannan lokacin ma za ki fara ƙara'i na biyu. Kin gama na amarcinki, kina da ƙuruciya, yanzu zaki na biyu, ba yara ba tansha.
Budurwar zuciya kenan?
Ba wani budurwar zuciya. Ga ɗan arewa Bahaushe shi ya ɗauki budurwar zuciya, amma masu kimanta budurwar zuciya ai talauci ne yake sa a ce budurwar zuciya. Yanzu in kika kalla ga su nan manya-manyan mata masu kuɗi suna yanda suke so, to su ne sa ba a ce musu budurwar zuciya. Ita ya mace a kowane lokaci ita ai soyayya ce a cikin zuciyarta. Ita soyayya ba ta dashashewa ya mace. Ɗa namiji ne mai wannan tsallakacen tsallakacen saboda me yana gadara Allah ya bashi dama. Amma ke da kika san wannan guda ɗayan aka baki shi, saboda haka soyayya ba ta taɓa gushewa a jikin zuciyarki. Kuma in dai wannan ɗin ne, kullum ji kike kamar yau kuka fara rayuwa da shi. Yes, kullum ji kike kamar yau kika fara rayuwa da shi, kuma duk abin da ake yi za ki iya yi saboda da shi kika faru.
Malam, duk abin da ake yi za ki iya yi, in ji mama.
Hajiya Aisha, ban yadda ba.
To.
Ai wato shi komai da lokacinsa. Ubangiji shi halicci halitta baki ɗaya. Sai ya ce ya kowane abu ya yi masa lokaci ya gwargwaje shi. A tsarin malamai an tsara wato akwai ƙa'ida idan aka haifi yaro ka shekara 7 farko ga rayuwar da yake, ta biyu ga rayuwar da yake, ta uku ga rayuwar da yake, ta huɗu ga rayuwar da yake. Ma'ana yanzu bari in baki misali kafin zo ne za ki gane, ina son buɗa miki abin da mutane su gane.
Saboda dai lokaci to.
Idan yaro kai shekara 18 da uwa da uba ba sa control ɗinsa, ba sa
Complete ba su iya tankwasa shi yadda suke so ba.
lokaci.
Lokacin shi yana kan gare.
Kin ga to magana fata da ya haura wannan wani abin an ce masa ya masa ya ji kunya.
Sai sosai.
Da haka ita mace kamar da mama ta faɗa tana son kulawa, wannan gaskiya ne. Babban mace tana son kulawa in ta so, don ita laifin daga wajen ta yake. Ban ci duka ba.
Na fahimta.
Ban ci duka ba. Amma a fahimta ta kuma mafi yawanci laifin daga wajen manyan matan ne. Me yasa daga wajen laifin su ne? Sai ki fara nisa da mijin. Ki kula da 'ya'yanki, jikoki, kullum kina ɗaki, ɗakin ki daban, ɗakin mijinki daban.
Da jikoki.
Ballen ke ɗaya ce, sai ki sa masa idan aka yi wasa sai ki lalata ma rayuwarsa ma zama ba sha'awar matan. In ko mai sha'awa ne kuma ya fita wani waje.
Me yasa?
Saboda to ke baki damu da shi ba. Ke ko abin da Allah ya damu da ke da shi, Allah ya ne litaskunu ilaiha. Dan ku samu nutsuwa, ku samu jin daɗi, ku samu kusanci. To sai zaman to kullum kina ɗakin ki.
Mm.
Bari miki misali a gurguje.
Mm.
Sai zaman to bari da misali kana misali.
Mm.
Sai zaman to ina buƙata da ƙarfe 9:30 ta zan kwanta, ina buƙata mata ta kusa da ni. Sai ya zama ba za ki shiga ɗaki na ba sai 12 ko sai ƙarfe 1 yara sun yi bacci.
Lokacin jikoki sun yi bacci. Mm.
Da kin zo kafin ki zo na ɓaci. Da kin zo ba ranar ki zan yi.
Mm.
Wataƙila na da wata sha'awa mata sauka ɓacin rai ya sa na haƙura.
Mm.
To kin ga ke kike kusa da wannan problem ɗin.
Mm.
Da kin gano cewa ni da ki ne fa kafin kowa ma ya zo wanda gaba suka same mu, to kamata in kika fuskanci abin da ke so ƙarfe 9 kowa yake ajiye shi.
Mm. Ko me kike sai ki Mm.
Garan ki zo kin salame ni.
Sai ki koma ki hidimominki.
To wannan shi. Amma ita mace tana son kulawa, kuma musamman babban mace lalle suna so a ba su kulawa, a terere su domin a taimaki zuciyar tension ɗinsu ma ya ragu.
Mama, wasu daga cikin kulawa kike ga su waɗannan mata da suka kai wasu shekaru suke?
Ba wata kula da ya mace ba ta so dan shekarun ta ya shige. Ake gani kamar over age.
Mm.
Ba wata kula da bata so, kowace tana da buƙata. Bari in ɗauko miki tun daga rayuwar aure.
To.
Waye ya ce da namijin ba za ta iya ba? Kina fahimta abin da nake nufi?
Mm.
Waye ta ya kai ka gane wai lokacin ta ya shige?
Ƙarfi ko kyau ko
Lokacin ta baya shige ita ya mace. Masɗa tana tare da wanda take so.
Yana ba wucewa.
A'a Sharu, ka banin karasa ra'ayinka ka faɗa.
Ko za ki ƙara sai na gaya miki a wannan addini ne yana wucewa.
A'a ka kyarge. To kai mace ne? Ni mace ce, ni nake faɗa.
Mata na uku ke miji da kika aura.
A'a to matan naka ne kamar gaskiya Sharu, ka ƙyale
Na fi ki sanin mace fa ne yanzu, ki bar ganin ke mace ce.
ai
ni faɗi
Na fi ki sanin
psychology,
ra'ayina.
mace.
halittar mace, kowa da irin tashi.
Yawwa, kowa da irin tashi.
Yes,
Yawwa, saboda haka ba ka ce suna
Mm.
to ni uku na aura dan gwanin ce Allah ya ce aure huɗu.
shigewa ba. Ko nawa ka aura, ko tsaki ji, ko nawa ya tsaki ji, ko nawa ya aura zai zama na matarsa ra'ayi nasa ya sani.
Yanzu mama tana iya yiwa tana wannan daidai shekarun sosai.
Bai san na wasu ba.
To amma na san mace, to ke kuɗi kika sani.
Ba ɗaya na sani ba.
Ɗaya kika sani domin namiji da kika
Ba ɗaya na sani ba.
A'a,
aura.
Ba mu ne mata ba, ni sana'a ta ce harkar mata ce,
to ai
A sana'a ki ni kika san ko sana'a ta ce?
zaka ga suna da buƙata. A'a Sharu.
a'a, ka
Ni na auri mace uku.
Ka ba kan bi son zuciya a cikin abin da ka faɗi
san kowa da
Ba san zuciya ba ne.
ra'ayinka, ni ra'ayina nake faɗa.
ita a matsayinta na mace, ka gane
Kawai ka bani
Na yadda, amma ta
akwai wani
yanzu da zo da ya
ce
psychology da
shigo ba kan shari'a kika ce ya magana.
ra'ayinta, ta ce ra'ayinta, ta ce
A'a
Eh, dama ra'ayinta ta
ra'ayinta.
to ai kowa
ce ai.
Ya to amma dai mace lokaci na wucewa, ba abu da ba wucewa, ba abu da lokacin da ba wucewa.
ra'ayinsa yake faɗa, masu kallo ma sun sani. Amma mace lokacin da baya shigewa Aisha. To tsaya ki ji. Shi
Hajji Aisha babu shi.
Mama, malam.
namiji yayin ya san cewa mace lokacin ta ya ƙure don ya aure ya ƙaramar yarinya sai ya ƙyale ta.
A ba a ci a ƙyale ta ba, ba haka na faɗa ba.
A'a ai muna magana a masu yin hali.
A'a, ba a ce ya ƙyale ta ba, amma mama ta shigo da wata tambaya.
A'a.
Bari mu je hutu rabu lokaci, muka dawo
Yawwa, ba ci a ƙyale
A'a.
sai mu dora.
ta ba, za a ƙyale ta.
Bari mu je hutu.
Na
Masu kallo, za mu je hutu rabu lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa.
Allah ya ƙara maka sutura.
Idan yanzu kika kunna kuka kunna, ina tsaka da tattaunawa tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu ɗora akan batun da muka shigo. Malam, barkanmu da dawowa.
barka da Hajjaji Aisha.
Mama, an sha ruwa?
Har shayi ta sha mama.
Ina tare da Sharu, ani ba na ƙishirwa.
Mama manyan mutane.
Wallahi idan ina tare da Sharu ni ba na jin ƙishirwa.
Wato ina son zama da ku a
Ki ce muna tare
A to in ba
tebur ɗin nan
mama za ki ce.
a so su ba.
saboda in gaskiya ta zo tsage ta ake yi.
Muna tare mama.
Eh mana ai kowa gaskiya zai faɗa, ba wani son zuciya a cikin,
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
saboda mu muna yin abu dan an amfana ne.
Saboda
To me za ka tsaya ka faɗi ra'ayinka kenan baka so mutane su
Gaskiya ne.
su amfana gaskiya ba ka so ka bai ba za ka ce wai dan saboda mutane suna so su ji kaza bari in faɗa musu ba.
ƙaru da kai ba. Yawwa. Eh. Gashi na 'yan shekara 60 75 duk soyayya suke yi.
Ba zai yi ba.
Allah mama.
A shi ma ya sani sai ya ce mu wani.
A ni ma na soyayya, na da shekara 60 na soyayya. Ai ba ki sani ba Hajiya Aisha, ita soyayya da kula da mace gaskiya ne.
Mama. Eh. Mm. Mm.
Ko manyan mata na ai na gaya miki ɗazu.
Mm.
Yawwa, eh ka ce ka yarda da ni.
Su suka fi ma cewa a ta kowane da faɗin sai suka karɓi mace an kawo irin tare da za ka yi mata daban, ka koya mata abin da bata iya ba. Babban mace kuma ta iya, to ku kai da za ku haɗu ku taimaki juna.
Mm.
Yawwa Sharu.
Saɓanin budurwa, budurwa kai
Mm.
Yawwa Sharu.
za ka koya mata wata.
Komai sai ta wahalar da kai.
A nan malam fa ya taɓa cewa shi a shawarce.
Allah miki albarka.
A auri babban mace tsakani da Allah.
To albishirin kin samu na zama faɗa haka? Yanzu ai na faɗa ba na nuke ba ne ke abin ta ba ku
Yau kuma ya wurƙile.
Shi cewa ya komi yana da lokaci shi ne
ki faɗa ba. Yawwa, kin gano ni kenan.
Eh, na lokaci.
kawai shi point ɗin shi.
Shi da to ai wani kuma lokacin ana ga ya shige, to shi kuma lokacin yake jin zai iya.
Kin gano ni.
Wallahi malam.
Wannan kuma gaskiya kika faɗa. Amma
Wallahi haka ne.
Yawwa.
ina magana majority yanzu Hajiya Aisha.
Ha?
Ka san malam yanzu ko abin da kwana-kwanan nan wani
Eh.
Kuma abin da maza ba su gane ba, babban mace mata fi.
sabon research yake yanzu matan mazan ma sun fi mata tsofewa.
A tun yaushe ai pressure rayuwa ta gida.
Albishi to albishirinki. To kika magana ta dawo kenan yanzu albishirinki ba farko muke yanzu ba. Ki bai da lokaci ne?
Sosai
Ba zai kare ba.
A'a yana da lokaci mana, yana da
dole zai shige zai kare.
To duk abin da ke sanar
shi.
Shi ne abin da malam yake nufi.
lokaci.
Ok, a to ai
Shi ne abin da ke nufi.
Mun fahimta.
wannan, amma wai ita a ce lokacin ta wani ya mata lokaci.
A ce mace wai tana eh
A'a, ba ki gane ba.
Kai ba kai ne baka fahimce ni ba, wani ya mata lokaci.
a ya shi a mu shi malam yana tunanin dole akwai lokacin ta da zai wuce.
A'a komai a duniya yana da
To
Komai akwai.
lokaci, ba wani abu da ba time ba.
shi nake so. To idan ta girma kuma kina ji ko Aisha?
Amma ita mace wani bai ya mata lokaci.
Eh, ba zai yiwu ba.
A'a to wani
Ita
Idan ta girma
abu ra'ayin kan, a'a
take wa kanta lokaci.
a'a.
ita take kanta lokaci.
Shi yasa na faɗa na ce da yawa matan suke jan baya.
Kina da mijinki.
Point ɗinka kenan.
Wannan yayi.
To shi ne kinga ke kika ba da kanki lokaci, kike cinye lokacin ki, ke da ke lokacin ya kamata a ce kin kusanci mijinki, kuma dan shi ne saki nisa da shi saboda jikoki ko 'ya'ya.
Yawwa. A'a. To ai wannan zaka ga ɗabi'a ce irin ta mata, amma akwai masu wayo a yanzu a cikin mata ba sa dama jikoki su zo su
Ta Hausa Fulani ne. Wayo yanzu an fara ganewa.
Amma kuma yanzu Hajiya Aisha, yanzu ai na taɓa faɗa nan har wata mata ke ganin kamar suka ta min babban abu na ba.
kara musu pressure.
Sha akai na tuna.
Ni na ce a nan, ni abin da sani a shekara 40 50 baya, ka ɗauki mace karuwa ma a duniya, wallahi ba za a ba budurwa a shekara 15 20 mota ko gida sai ta kai shekara 35 40.
Eh, gaskiya ne, saboda tana da wayo.
Ita ba mace ba ta zama mace ka san ka aure mace sai ta kai 40 ma.
Cika. Oh.
Ni nake gaya miki, ai na auna da mata na uku. Mace in ta kai shekara 40 lokacin take mace ma, bari baki misali da nake cewa mama ni na karatu.
Ya yi yanzu sharu na ma ka faɗo inda nake son ka tafi kawai.
Kin sana ji Aisha, yanzu duk wanda ya taɓa auren mace biyu, abin da zan faɗa ya sani. Kada kake da matarka kun shekara 20 da aure ko sama da haka, sai ka amarya kana ɗauki wayo Allah kai amarya kana murna. Na rantsi da Allah ba zan ka fara ba.
Ai.
Mafi yawanci sai kashi 75 a cikin 100.
Sai sun koma.
Idan kai sati sai ka je kawai kai kuma kamar ma asara kai.
Eh mana.
Malam.
I'm telling you.
Yes.
Kawai kai alala kake girkin wani kwana 7 ya ƙare kai ya ma ya ba kwana 7.
Yasa yanzu aka ce kasuwar amare ta mutu.
A tsaki ji, ai tsaki ji.
Hajja
Amma kuma bai kamata haka ba malam.
Bayan haka ai shi sharu ya faɗi wani, a ai
bari ku
A'a, a'a.
gaskiya ya faɗa.
bari mu shiga karatu ɗaya
A nan
Dole su
ɗaya
gaskiya ne.
ma amaren akwai abin da.
Shi ma namijin kankan ba ce za a yi ka tafi shekara 45 ka je ka ɗauko 'yar 18, dole ka ji ka gaji.
ɗaya ke ji za ta zo. Hajji Aisha, kina ji ko Aisha
Eh, gaskiya ne.
A?
za ta zo ita ma ai bari ki ji wani kima. Na taɓa faɗa na ce Allah shi halicci kowa, ya san rayuwar kowa. Allah ya fi musamman manzon Allah akan kowa. Bari ki ji kimar da yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
Da ya kawo manzon Allah duniya aka haife shi zama aure, sai ba shi bazawara.
Wallahi.
Sosai ma, sosai ma.
Kina ta ba hikima ciki?
Saboda ya samu nutsuwa.
Ha! Bata ta kowa masa ba, bata taimaka ba, ba taimake
Kuma zaura masa ta kuma taimake shi wallahi,
Ta fi taimakon budurwa
shi ba.
eh, ta taimake shi.
ne watakila ba za ta yi wannan
Ta ba shi
Shirme za ya taimar.
tunanin. Ita ma lokacin.
shawarwari a matsayinsa na shugaba kuma ya karɓa.
Bari baki misali, ko da ke su matansu masu daraja ne ba za a ce shirme ba.
Eh, kare
Ina.
Misali, kina ji ko?
a'a ina.
Da aka duk matan da ya aura zawarawa ne. Duk wanda ya aura zawara ce.
To amma sharu yanzu fa idan yaro ɗan shekara 30 ya je ya ce zai aure 40 a gidansu sai a ɗaga
Muna sai uwarsu iyayensa su
Yanzu an
hankali a
kirkishe su ce ya
daina wannan,
ce ba zai aure ta ba, ana yi
za ta a
an daina wannan. A'a,
masu yi wasu suna yi.
gaskiya an ɗan rage yanzu
an daina.
Eh.
mutane, especially in kana
Kina ji ko?
Amma dai Aisha ana gigita a
da abin yi.
Hajji Aisha budurwarsa ɗaya ce.
ce tsohuwa ce wace ce wace ce.
Kuma baki ɗauki misali, budurwa ɗaya aura sai da Aisha Allah ƙara mata yarda. Su ma duk Allah ƙara masa yarda. Amma bari in kika duba sirar gidan, in kika an samu yamutsi, ita ce.
Ya sha ba daga ita ne, da gaske ne,
Sosai ita ta ce, dama ita ce, na yarda.
Da aka ta babban mace fita da hankali.
da gaske ne.
Gaskiya ne akwai
In ka samu matsala da babban mace, wallahi ba zan ce duka ba, amma mafi yawanci kai ne.
mama an kwaɗaitawa mutane babbar mace a wannan zaman da muka yi. Daɗin da romo da irin kyautatawa da irin
Ai romo romo da romo romo
To Aisha, ai ina so in ga muku wani abu.
farin cikin.
Ai kin ga saboda kamar yadda ake maganar hankali da sime sime na babban mace, za ki ga yaro matashi ya je ya aure yarinya budurwa je sa'arsa, amma ba mamaki yana da wata yar babba da suke tare da ita, sai ki ga kullum hankalinsa ya fi tafiya ga gurin wancan, sai ki ga ya bar yarinya a gida je na ta ɓata lokacin sa a can.
Eh,
Yaran matan yan mutsi mutsin yanzu duk ba manyan matan da suke ƙwace musu mazajen nasu ba,
a rasa mazajen.
eh
saboda ko daga magana bata iya ba.
ba ta iya ba. Ka faɗa ta ma galatsi.
Yes, bata iya ba Aisha, yarinya ce take ganin ai kai mijina ne, ni fa komai sai ka yi mini. Kuma duk abin da na gano in je ci da baba na yi min, kai ma yanzu to kai sai kai.
Kai ma yanzu kai zaka mu.
To ita kuma wannan lallaba ka take, tana ganin ta yi da kai. Tana ta lallaba ka, tana ta lallaba ka, kai kuma zaka ji hankalinka ya kwanta.
Tana koya maka amana baka sani ba na rayuwa.
Kuma yanzu ma Aisha yanzu aka ce ga mangwaro can akan tebur, je kiki ɗauko da nuna ne da ɗanyo ne zaki fara ɗauka.
Nunan ne a ɗanye.
Ɗanye. Eh, a'a to malam ba wai son
A
Ki haɗu da kansa.
zuciya.
To ke ma kin ba kanki Allah wallahi ta haɗu da kansa.
yayi mama, yayi mama.
Ai kawai wannan abin ane ne saboda
Wato dai mace ba ta tsufa.
Ba ta tsufa.
mace ba ta tsufa a gurin
Mace
Yawwa, abin da nake so mu
mijinta.
ba ta tsufa.
Eh, to amma matsalar da nake so ne ku shigo da ita saboda ni ina da matsalar ta kalubalen nake son a shigo.
zo kenan. Yawwa, shine meye kalubalen? Yawwa, kalubalen.
Sharu, akwai wani abu da mata yanzu maza suke yi. Za su ga mace ta girma, ta kun haifi 'ya'ya, kun auren, sun yi jikoki misali. To wai shi shikenan retire ta kama.
Ta tashi aiki? Eh, shine nace ta zama cus.
Retire ta zaman aure ta kama, ba wai dan an sake ta ba, ba zai kula ta ba, in ɗakin su daban ba zai je ɗakin ta ba.
Eh.
Abin da nake so maza su riga ganewa, ita fa mace duk girmanta tana buƙatar ka a kusa da ita. Kai ne mijinta, da kai ta saba rayuwa.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu yawanci maza ba sa yi, ko da a ce ita kaɗai ce za ki ga ya tafi ɗakinsa.
To mama, matan in ba mazan ba su yi ba fa, ba sai su yi ba kamar yadda malam ya faɗa.
To yanzu wani namijin ya shiga ɗaki ya rufe ɗakinsa.
Mama ta kasa.
To
Tsaya ki ji.
Ni
me yasa zai rufe?
Akwai dalili.
akwai complaint ɗin da ake yi mini.
Akwai dalili.
Akwai dalilin rufewan? Okay.
Ok, na rufe ɗakin.
Eh, akwai dalili.
Yawwa.
Ɗazu na fara faɗa sai kika taɗi mama.
To.
Ba datse ka nai ba.
To shi ke na gamsu.
Kai ka datse kanka.
Na yadda.
Yawwa.
Hajiya Aisha, kai ne ka aure mata duk ka je duk mutumin da ya aure mace an sai yana son ta. Ya kashe kuɗi.
Gaskiya ne.
Ya kawo ta gida.
Har suka girma.
Ya ba ta ci da sha. Da haƙuri da tana haƙuri yana haƙuri har aka kai wannan shekarun.
Wallahi in ke ga an samu matsala, ban ce fa duka ba. Ana samun mazaje marasa kirki, kiga an samu matsaloli daga gare su.
Ai dama ba a taɓa zama ɗaya duka.
Mafi yawanci matan suke ja ka sun me ka kin ja kanki, wai sai ki mai da mijinki kawai wani gashi nan, ke kullun kina wancan ɓangaren. Yanzu baki misali, buƙata ta ki zo ɗaki na ƙarfe 9 ko 10, sai kika ki zuwa.
Ke kuma baki zo.
Kika ma haka yau, kika mun gobe, idan ne fushi zan kula ɗaki zo ki ta buga miki banza. Sai kuma ki koma ai ya wulaƙanta ni, kuma ki ga ƴaƴanki to ko ki wa aiki yar ki waya.
Waya.
To wannan kuma da ƴar ta ji babu kaza ka sai rai da ɓaci au.
Ba kama suna Aisha, akwai babban mace, matar wani babba ce.
Sai ya zama kaman mama ki yi haƙuri, bari mu je hutun rabin lokaci sai ki ba mu wannan.
Okay.
Masu kallo, za mu sake zuwa hutun rabin lokaci da fatan manyan mata suna jin mu kuma suna ɗaukar irin shawarwarin da muke bayarwa. Bari mu je mu dawo. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, ina tsaka da tattaunawa tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe, inda muke tattaunawa akan matsalolin manyan mata da kuma yanda ma ya kamata su gane kansu da kuma abubuwan da su maza ya kamata musu musamman wanda suke kaman jan baya da su idan mata suka kai wasu shekarun, da ma irin roman da yake cikin auren irin waɗannan manyan mata. Ai dukkaninmu ma wata rana manyan mata ne.
Ai amma zama manyan matar
Yanzu ma ko?
A yanzu mama ya babban mace ce.
Aisha. A ni babba, ita ma Aisha ta zama
Mama first class.
A ita ɗan saura.
babban mace. Eh to amma dai an taho.
Mama first class.
Ai daga 40 ne.
An taho ma, an ma taho mama, an ma taho.
A'a to kina ji magana nake son baki?
Allah taimaki mama.
Eh.
Akwai wata da ta zo take min kwamfulan, wallahi azima har da kukanta, kuma babba ce ta girme ni Aisha. Mijinta kuma mutumin kirki ne, ta yabe shi, ta yabe shi, ta yabe shi fiye da yadda baki a tunani. Amma kin san matsalar da ta take gigita mata rayuwarta. Ita tun da suka taso tare ta saba da shi. To amma shi kuma kin ga tun da ta girma ta zama babba, kin ga shi ma ai ya girma.
Ya girma, eh.
To shi matsalar da ya samu a nasa girma, in ta kai masa abinci komai a inda ya ci abincin yana ƙoshi kawai zai yi bacci.
Sai bacci. Ba lafiya.
Ita kuma tana buƙatar sa a ɗaki.
Ba lafiya.
To ba da lafiya.
A'a, ina ku tsaya mana in sauke muku.
Ba yi da ba shi da lafiya mana dama.
Larura ce.
Wannan ai ba lafiya.
A'a, ai ba a zo gurin yanzu sayarwa kaga irin matsalar yanzu da ni na
To ai lalura ya ce
Larura ne ce ai.
A'a, to ni
wannan shi ma
Ai
ka bani,
shawara ya shiga.
na ce ne ban yadda ba.
to ba ma
To muna jin
Ai ba shawara na bayar ba.
lalura bace yanzu. To ba lalura bace zaka ji ma menene.
To me?
To me?
Kin gani?
Eh.
Saboda haka ita buƙatar ta kawai su tafi ɗaki su je su yi kwance su, ita tana ga yanzu lokacin su huta ne tunda ba su da wata, ba wani kowa, ba wata matsala.
Eh, tunda ba yara ba wasu, eh.
Gaskiya ne. Mama ba ki da gaskiya.
To shi Sharu kawai yanzu a bashi a lalura.
Ba ta da shi a bazanta. Mama baki da gaskiya. Ba.
A bashi al'auto tare kin tana ko larura ce.
A
Ciwon siga ne ko wani
Hajji Aisha,
a
abu wata
Hajji Aisha.
ciwon siga ba a yi?
A'a, ko yana da ciwon siga
A kan ki firgita masu
Hajji Aisha.
ko nauyi
ciwon siga ba.
Hajji Aisha da haka yake yi?
ko baya exercise ko wani abu.
Da haka yake yi?
A to shekaru, ai shekaru ba ƙarya ba ne.
Ha, to yanzu ba to kin me canza?
To shi da zan ga maka lokacin sa yake, ashe maza ma lokacin sa
Ah,
Ashe maza ma suna
yana yi.
to na yadda Hajji Aisha.
ritaya.
A tunda na kama ta.
Awa a kan na kama ka kai.
Hajji Aisha na kama ta. Ke kika ce ba lokaci.
Aisha wa ya kama wani?
Malam, maza suna ritaya ashe su ma.
Ita kike ce lokaci. Na yadda ni na ce miki akwai lokaci.
To kai ka ce a'a, ni dama na yarda da akwai
A kai kace ai komai yana da lokacinsa.
To a ta bata da to ta kuma
A'a, na
A
ta yadda.
ɗauka na mace a
na mace mama take
Ah,
ce wai ita ka yi
faɗa.
ni kowa na faɗa, kowa da lokaci, ba abin da ba da lokaci.
to amma ashe namiji yana expire shi ma.
Hajji Aisha, ba fa namiji ba, lokaci ma da expire.
Sharu haka ba, a ni yanzu na da nake ba da labarin.
Ah, ina ga ta
Sharu
Ita
ga ce miki ko muna da lokaci, sai kika yadda, amma ga cikin da
ni yau to shi lokacin sa ya kama.
Malam, malam yanzu akwai amma suna expire?
ya kama. Ko muna lokaci.
Eh mana.
Hajji Aisha, in ba expire za a mutu.
Gaskiya.
Bari ga miki abu, addini malamai suna jina. Mutum fa saboda Allah sai na expire. Idan mutum ya kai shekara 70 kulle masa abin nan ma ake.
Mi.
Account duk abin da alheri za a rubuta, an yana kuskure za a masa afuwa.
Eh ƙwarai da gaske haka aka ce.
Yana ana bashi ya zama ya
Bonus.
Ko bai yi azumi ba, ko bai yi sallah ba, ko bai yi.
ritaya. Ba a faɗa ne, amma sabin shekara 70 ne suka ce a 80. To da alayi da mutum alayi halin mutum kai wani shekara jasha Allah fa
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
To malam, a wannan shekarun sai kaga sun bijiro aure.
afuwa yake mar. A da yake ji
A'a, gashi nan suna yi?
Masifa.
to ba su isa ba kenan su a wani ɓangaren.
Okay, to sai dai haka.
Ban gane ba.
Eh, a wani ɓangaren.
Eh, ba su expire ba. Ai a'a, ya ce to maybe a irin abubuwan aure ba su yi expire ba.
A'a, shi Sharu ni ban gane ba. Sharu.
Hajji Aisha,
Eh.
To ni dama abin da nake so Sharu ya gane cewa mace ba ta lokacin ta baya ƙarewa, ita take sanin lokacin ta ya
kullum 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 maganar mu. Kin kasa ganewa.
Ita take expire wa kanta.
ƙare.
Na ce maki su mutane ba za a ce duka ba.
A'a, ai yanzu kai na gane inda ka sa gaba.
Kuma kowa akwai, amma majority ake ɗauka ai.
Yawwa, to kada.
Gaskiya abin da ya fi yawa.
Shi musulunci da ko da bature a take majority carry the vote, yawwa.
Medical vote gaskiya ne.
Amma Sharu ka yadda maza suna mai da mata tsofaffi in suka ga sun yi shekaru su ƙyale su, su yi abandonin
Ai majority ake ɗauka.
A'a, wannan
ɗinsu?
Ba sha wani karatu ne daban.
kuma gaskiya abu biyu ne. Malam, mama,
A'a.
Eh.
idan ya mai da ke expire, ke sai ki, ke ma sai ki, in ki ya mai da ke yake so ya miki ritaya, ke kuma sai ki ki ritaya.
Sai ki ta Allah muke albarka.
To ya zaki ko ka za a dan ba za ku yi?
Sai ke ma ki farfado da shi.
Eh, sai ki warware shi.
Farfado da shi zaki, akwai
Eh mana.
Sharu ta yaya misali?
yan dabarun mata. Malam, mama, a malam akwai yan dabarun da ya kamata mu
Karatu ne mai yawa. Akwai mana.
Eh mana, eh mana, eh mana.
mace, ai ba wai dan ta girma ta wuce yin yan
Akwai mace, bari
Eh mana.
dabaru ba ne.
ga miki Aisha. Ni Allah Aisha,
To yaƙi.
Ya ki to.
in ga miki gaskiya, Allah mace ba ta tsufa.
Gaskiya.
Allah ya saka ma da alheri.
Ni na gaya miki wannan gaskiya ne.
Yawwa, an da inda nake ne.
Gaskiya ne malam.
Lokaci daban, tsufa daban, ki gane karatun.
Yawwa sharu, eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Za ki tada mace fa shekara ta 50 ba ta buƙatar namiji.
Sosai.
Ha, 40 ma akwai waɗanda ba sa buƙata.
To ki gane, tsufa daban, isfiya daban, lokacin daban.
Lokaci daban.
Wannan lokacin ta daban.
Yawwa sharu, yawwa sharu.
Ai kin sai ki fanci karatu wani kitan musu.
Tunda mata, ai ni na fahimta, ni na fahimta ne
Ta fahimta, ta fahimta.
Lokaci daban.
yanzu ka dawo ai ka yadda lokaci daban, ni ma na yadda.
Yanzu, eh, ai dama shi haka ya ce lokaci
A'a,
Haka na gaya miki,
daban.
a'a, ɗazu bai ce daban ba.
lokaci daban. Aisha ta ji na yi.
Oh.
Lokaci daban. Wannan kuma mace za ta yanzu bari miki misali. Na ga matar da ɗanta na fari yana yin aure.
Tum.
Ji ba.
Sai ta yi kanta expire.
Sai ta ce mijinta kawai ta ba za ta shiga ɗaki, mijin
To,
To ka ji wannan kuma ai ka ji wannan.
ɗanta shiga ɗaki ba.
Eh, akwai al'ada ne.
Ba ta miki wata yanzu haka.
amma sharu, ni sai in ga wannan yana faruwa ne da halitta.
Al'ada ne ko?
Ba ai akwai halittar ma.
Okay.
Akwai halitta, ake san matan hajaja kashi kashi ne.
Yawwa, eh. Akwai halitta, Aisha.
Akwai kharija, akwai dakhila, akwai mustawiya, akwai sha'ira, akwai to kowace kuma akwai yanayinta. Wani karatu ne daban. To kowace ya danganta kuma ya take. A kowace budurwa ce mala ba ta shiga mijinta.
Malam, ka ba wa maza shawara waɗanda suke da abin da mama ta faɗa?
Da gaske ne.
Ba mu gaba ɗin ba mu shawara.
Eh, gaba ɗayan mu eh, ya kake ga ya kamata a yi kuma a shawarce me zaka ce wa maza?
Eh. To na farko dai su mata, maza mu sani mata haƙƙi ne Allah ɗora mana nasu.
Nasiya. Yawwa sharu.
Yadda muke da haƙƙi su masa da haƙƙi. Ba zan manta ba, na ga wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda manzo Allah adali ne, shine shugaban adalai, kuma balansin yake kullum, annabi balansin yake a cikin lamarinsa. Irin wannan manzo Allah ma sai ya ce idan namiji ya suna saduwa da iyalinsa sai ya riga ta kawowa, to kada ya sauka ya jira sai ta kawo. Saboda adalcin manzo Allah. To a haka ma an yi, ina kuma ga kawai kai banza da ita. Nassin Qur'ani Allah ke cewa kar ku abin fata zaruwa kalmu allaka.
Ai wasu ko sai bacci, gaskiya ne.
Kar ka watsar ta gefe ɗaya ka bata kawai kamar wata riga ce a ta bata amfani. Idan ka san kai a wajen ka gama da ita ba, akwai mai so, kar ka zalunce ta, musamman ta da buƙata.
Allah, akwai.
Eh mana. Idan ka batta ka zalunce ta. Da haka Allah ce idan ba zai fasari hunna sarahan jamila.
Aisha, duk abin da ka gaji da shi, ai a lokacin da ka
Akwai wani,
Akwai ne
gaji da shi a
lokacin wani ya
yake so.
lokacin wanda yake so, eh, kuma
saba so.
Yanzu aji a yanzu Afirka nan yanzu ba motoci ake kawo tuwaras ba a ce kayan sabon
ya ji daɗin sa.
Eh, su kuma a can sun gaji
mota.
Yawwa, ai ta murna ana sai an canja mota,
da su ne.
Kin gane ko?
ana zuwa ana maka murna, wani ne kuma ya hau ya sauka.
Saboda haka idan kai baka so, to wani na so. Saboda haka sakin ba haramun ba, in ka gamu da ita, kai ka gaji da ita, to ka ba da ta cutu.
Gaskiya ne.
Kada ka sauke mata ta aure, akwai mai so.
Gara ka Gaskiya ne.
Saboda haka maza ku yi wa kanku adalci, kuma mu wa kanmu nasiha cewa yadda mata suke da sha'awa suke da buƙata, mu muna da buƙata. Da kuma Allah ya haɗa mu ne don mu taimaki junanmu.
Gaskiya ne.
To da haka kowanne ka bashi haƙƙinsa daidai gurgudu. Wannan shi adalci.
Malam, mama, za ki ba mu shawara a ƙarshe?
Na'am.
Kin san sau da dama wasu suna ga kamar in mace ta kai wannan shekarun ai in tana bujiro da wani abu ma kamar son rai ne, kamar son zuciya ne, kamar
Ani a'a.
Sai ga cewa
budurwan
Mijinki ai ba son
ta kuma
zuciya ne.
zuciya.
yarinya budurwar zuciya,
Ba
Yawwa, budurwar
ana zagin su.
wata budu ba wata ba wata, ai ita ya mace gaba ɗaya ita take jin ta zama tsohuwa ko ita take jin ta zama ta abu kaza na haƙura da shi, ba a gajiya, ƙarya take.
zuciya ne, kamar kuma rashin ma.
Ana zuwa wani layin zaki ga ta san cewa au, ashe ma lafiya ta ƙaru, ashe ma ban tsufa ba. Ita ta yanke wa kanta wannan hukuncin. Amma ita kwanciyar ma hankalinki kawai ki bibi mijinki.
Gaskiya ne madam.
Wallahi azimu, saboda shi miji sutura ce a gurin ya mace.
Gaskiya ne mama.
Kuma rayuwar tana da wani duk wannan yan cututtuka da manyan mata suke me suke duk
Ita ma su Allah ce hunna libasu lakum antum libasu lahun.
Ƙananan cututtuka.
ƙananan cututtuka nan akwai watsar da abokin zama. Da a ce kun haɗe kai kina zuwa kuna biya kanku bukatun abin da kuke da buƙata, lafiyar ma za ki ga ta wadata.
Gaskiya ne.
Ana yin yadda ake so, ke kanki zuciyarki kuma za ta yi kwari ta samu nutsuwa ki riga sabgogin ki cikin kwanciya.
Ga wanda ba su da mazajen fa.
To shine ga waɗanda ba su da mazajen, ni a nan maza zan yi kira saboda ina samun matsala. Yawanci za ki ga mace ta zama yar shekara 40, wata budurwa ce wata bazawara ce, amma ana ta dukan soyayya kamar za a mutu, amma sai ya ce daga ƙarshe shi ba zai iya aurenta ba saboda ta girmi matarsa.
Ba zai aure. Sai
Amma kawai abin da sa ba za mu yi aure ba, ni kin girmi matata.
To laifin ku ne mata, mata ce ta ya za ka aure mun yawar ta girme ni, haka ake faɗa.
To bari mu rufe shirin lokacin.
Ya za ka aure mu ta girme ni?
Idan abu shi ma wannan maudu'i ne mai zaman kansa.
To ibada ne?
A ku ka sani.
Bari mu ji, bari mu rufe shirin mama.
A kai za ka yi mana bayani ba malam ba.
Mama, na gode ƙwarai, Allah mai da ku gida lafiya.
Masha Allah.
Malam, ina godiya da lokacin ku.
An ja mun gode, Allah ƙara sutura.
Wata rana haka zan ce muku ce chalo.
Allah sa mu gama duniya lafiya. Eh to salamu alaikum, ku tashi kuma waje.
Mu sai mu ce miki nai.
Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan, da fatan waɗanda muka yi domin su sun ji kuma za a ɗauki dukkanin shawarwarin da aka bayarwa tunasarwa ne, ba wai don ba mu sani ba. Da fatan za mu yi amfani da dukkanin abubuwan da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe suka faɗa. Masu kallo, Aisha Lawal sunana. Kada ku manta kuna da ruwa da tsaki da za ku shigo wannan shirin a dama da ku, ko kuma ku zo ku ba mu shawarwari, ko kuma ku turo mana ta kafofin sadarwa kamar yadda kuke gani yana tafiya a akwatunan talabijin ku. Anan muke cewa mu ne lafiya, ma'assalam.